أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والثبات والدين. Bayan haka muna gaisuwa ga 'yan uwa masu albarka, gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce ta Asabar, zai zama 13 kenan ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, a kalandar Nasara kuma 1 ga watan 7, watan Julai kenan, 2023. To kamar yadda a gabatar, haɗuwa ce ta tunatar da juna da zaburar da juna da kuma amfana da juna a ƙarƙashin tunatarwa ko wa'azi na goron sallah, wanda mu iya cewa har yanzu muna cikin ayyamut tashriqi ko wanda daga yau sun ƙare. Ayyamut tashriqi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Alhadai hatta wa man ta'akhkhara fi wa man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Daga yau an kammala. Da haka haɗuwa ce wadda za mu tunatar da juna ne bisa ɗabi'a ta mu 'ya'yan Adamu da aka halicce mu a kai ta mantuwa. Wa ma summiyal insanu illa li nasiyihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. An kira mu da al-insanu ne saboda saurin mantuwar mu. Yanzu nan za mu san abu, yanzu nan kuma sai mu manta da shi. Wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Ita kuma zuciya nan da nan sai ga ta canza daga tana so zuwa ba ta so ko akasin haka, daga abu na burge ta zuwa akasin haka. Da haka haɗuwa ce ta mutunatar da juna, wanda kuma addinin mu akan haka ya ginu, da cewa sashi su riƙa tunatar ko zabarar da sashi, musamman yadda muke a rayuwa, kowa da yanayin yadda yake, kuma kowa akwai rawar da zai taka ta ɓangaren shi. Don aka haɗu gaba ɗaya kowa ya tsayu da riƙe abin da ke ɓangaren shi, to za ga an ci gaba kuma an iya yin abin da ya kamata a ɓangare na ibada. Maudu'in da aka ce za mu duba shine matsala ta ilimi, kamar za mu iya ce mashi muhimmancin ilimi da kuma haɗarin jahilci a rayuwar mutum musulmi. Mutane a wannan duniyar mu kala biyu ne, daga musulmi sai kafiri. Shi kafiri an riga an gama da shi, ya shigo duniya a baibai, ko me kaga ya tara, duk daɗin da kaga ya ji bai wuce jin daɗin ragon layya ba. A sai mashi, a kisiyan ma yara madara, a sai mashi dussa dan ranar idi a yanka shi. Kuma waɗannan yaran da aka kisiyan ma madara su za a yanka ma ragon. Kaga shi ragon ma da an yi shawara da shi, da ma kuɗin an sai ma yaran madara ne, shi an ƙyale shi. To shi kafiri abin da ke faruwa da shi kenan. Shi yasa Allah ya zo rabawa sai ya ware kafirai, sai ka ji sakamakon sa ba daɗi. Wani malami ya ce har kalmomin da Allah ke amfani da shi in ya zo wajen kafirai, za ka ji malam kalmomi ne wanda a cikinsu akwai saƙon da ke nuna sun bani sun lalace. To amma tun da Allah ya kaddaro musu waccan wuta, ba yadda suka iya. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Yanzu kai kana ga za mu sanya wanda ya yi musulunta kamar mujrimi kafiri? Amsar ita ce ba za mu sanya su su zama daidai ba. Afaman kana mu'mina kaman kana fasika la yastawuna. Kawai mumini sai ya daidai da fasiki. Kaga ruwan sama da ake magaruruwa ba shi zai nuna bambancin da waccan ayar take magana ba. Wadatar hannu, wadatar abin nan, abin duniya, dukiya, kuɗi, mukami, lafiya, kyau, nasaba, wayewa da birnanci da manyan mukamai, duk wannan ba sa bambanta musulmi da kafiri. Saboda yadda ka ga an ba wani a cikin musulmi, za ga an ba irin wannan a cikin kafirai. Mutum da Allah ce afa man kana mu'mina kaman kana fasika, yanzu wanda ya zama mumini zai zama daidai da fasiki? Allah ce la yastawun, ko babu makawa akwai abin da ya bambanta su, kuma ba waɗancan ababen tarkacen duniyar ba ne. To a ƙarƙashin haka wannan ilimin zai zo ya taka rawa.
Sai ya ba mu amsar waccan tambaya da Allah ya ba mu amsar ta a dunkule, kuma ya ba mu amsar a filla filla, kuma ayoyin Qur'ani suka ci gaba da ba mu amsa, wanda yake cewa am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ya hada nau'i guda biyu, yana nufin masu imani da waɗanda ba su yi imani ba a dukkanin misalan da kwatancen guda biyu. Da haka abin da za mu duba shine matsala ta ilimi ko falalar ilimi da kuma haɗarin jahilci. Mu biyu ne a duniyan nan, daga musulmi sai kafiri. Salon ƙur'ani wani lokaci ya raba mu musulman gida-gida, ya ba mu daraja-daraja. Duka darajar da aka bai wa mutum a ƙur'ani a matsayin shi na musulmi ko classification da aka yi, an mashi ne saboda wannan ilimin. ثم أورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه. Musulmi ne ba ma ilimi ne ya gaza, sai aka ce mai zalimun li nafsihi. Wa minhum muqtasid, shi ma ya dan samu wani kaso na ilimi da ya dara na wancan, amma bai kure ba. Kila wancan sakandariyan ne a harkar ilimin addini, wannan kuma wata yar diploma yake da ita, wancan kuma digirin digirgir. Wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Su dukansu kuma jannatu adni yadkhulunaha. Ka duba lamirin yadkhulunaha, da na ɗaya da na biyu da na uku. Ilimi ne yasa suka sha bamban daga musulmi da kafirai, sannan da suka zama musulman kuma suka sha bamban wajen samun daraja. Daka tattaunawar mu za ta ginu akan kanun zance guda huɗu. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi su a taƙaice. Muna fatar Allah ya sa abin da za a faɗan ya amfanar, in ma bai amfanar ba to muna roƙon Allah ya sa ba zai cutar ba, dan dama ribar biyu ce, ko abin da za a faɗa ya amfanar, in bai amfanar ba to kada ya cutar. In ka je da akuyar ka kasuwa, in ba a siya ba to kada ta ɓaci, ka dawo da ita gida ka ɗaure, Allah ya kai mu sati na gaba. Amma a ce ba a saya ba kuma ta ɓace, ta gara ma maka mugun tayi, tana dai hannunka. Da haka muke fata. Tattaunawar za ta gina akan kanu guda huɗu. Na ɗaya, gabatarwa. Na biyu, ilimin addini da falalar da ke cikin koyon ilimi. Na uku, haɗarin jahilci da kasancewar shi mummunar ƙwayar cutar da ba ta da magani sai dai ilimin. Na huɗu shine alkhatima, kammalawa, wacce muke roƙon Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Babu na farko, gabatarwa. Tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ita wannan duniyar, ballantana ya zuba aljanu, ballantana ya zuba mu mutane daga bayan aljanu, ballantana har a mallaka mana fawa ta duniyar fiye da aljanu, Allah ya halicci alƙalami, ya halicci lauhul mahfuz, kamar yadda yake cikin hadisin da Imam Muslim ya fitar kenan, ya kuma umarce shi da ya rubuta duk abin da zai faru. Kenan ita duniyar da bayanin abin da zai faru a duniyar ta faru asali ne ma daga ilimi. Kaga da aka ce allo, sai a makaranta yake samun allo, alƙalami sai a makaranta yake samun alƙalami. Shi yasa Allah ya rantsuwa da shi kanshi alƙalami, nun wal qalami wa ma yasturu. Ba a faɗa takaddar ba, amma da ita a wurin. Dan ka samu alƙalami, ka samu gwanin rubutu, ka ce ya rubuta, to ina zai rubuta? Dole sai an bashi abin da zai rubuta. Kenan an ɗariƙatin ghairi mubashara an faɗi shi takaddar. To da Allah ya halicci da ya umarci alƙalami ya mai rubutu, alƙalami ya ce Allah mai zan rubuta? Allah ya ce ka rubuta ma abin da zai faru har ƙarshen duniya. Alƙalami ya zo ya rubuta komai da komai, Allah ya naɗe ya ajiye, bai ga damar halittar duniya ba a lokacin. Shi na nabi yake cewa tsakanin wancan rubutun da alƙalami ya yi da halittar duniya shekara ɗari abin nan 50,000, kaga tazarar da yawa, wanda duniyar yanzu duka duka shekara nawa ne? In ka ɗauki lissafin da ɗan Fodiyo a cikin littafin shi na Muddatud Duniya, tun daga halittar Annabi Adam har yau bai fi shekara 7,000 ba. Duk wannan daɗewar da ake ga duniyar ta daɗe, kuma kai ka san zai wuya ta ƙara ma wannan shekaran. Amma wancan rubutun da ɗan Fodiyo, malamai sun mashe ca rubutun da ya ba, hujjojin da ya kafa hujja da su duka hujjoji ne da suka yi kama da tubalin toka a Legas, inda ruwa ƙasa ruwa sama.
Kai gini a inda ake ruwa da tubalin toka, sunan kamalan jaje. Yanzu nan za ka Allah ya kiyaye gaba, gida ya danna yara, kaji sun gudu, abinci ya jiƙe. To da aka dai maganganun shi, amma dai alƙalami ya rubuta abin da zai faru. Da Allah ya so ya halicci duniyar, sai ya tsara yadda yake so ta zama. Lokacin ba kowa, shine sai da sama da ƙasa sai ya su amanna da juna. Masana geography da suka ce wannan abin ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai da sama da ƙasa a haɗe suke. Bayan kuma Allah ya ba mu labari, wai ba ku masu imanin nan ba ku gani da cewa da sama da ƙasa a haɗe suke ba, amma muka zo muka raba su, muka sanya rayuwar komai a cikin ruwa. Ba ma daga baya dai sun zo sun sallama cewa haka abin yake. Allah ya halicci sama, ya ɗaga ta inda take, ya bar ƙasa a nan inda take. Ƙasa cikin kwana 2 Allah ya halicce ta, abin da ke riƙe da ƙasar da arzikin ƙasar cikin kwana 2, sama ma cikin kwana 2. Wala innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wa lil-ardi itiya taw'an aw karaha qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifza dhalika taqdirul azizil alim. To da Allah ya halicci duniya sai ya zuba aljanu. Lokacin mu mutane ba a yi mu ba. Aljanu suka dosa rashin mutunci da keta alfarmar abin da Allah ya hana a keta, da ƙin aikata abin da ya ce a aikata. Allah ya yi hushi da su, sai ya canza ƙaddarar shi da ganin damar shi, sai ya ce zai halicci 'ya'yan Adamu. Sai ya kira mala'iku yake faɗa masu, zan share aljanu in ɓoye su, zan zuba mutane a duniya su rayu. Mala'iku suka ce a'a Allah, in dai ana ba da shawara, mutanen da za ka zuba za ka yi kitso da ƙwarƙwata ne, abinda ka guda daga aljanu waɗannan mutanen sai sun yi. Ya ce to amma ni na san abin da ku ba ku sani ba. Kaga mala'iku dama sun mana kyakkyawan zato kenan ko mummunan zato, to amma dai koma me dai sun ci. Qalu atajalu fiha wa yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Ya aje maganar mala'iku ya halicci annabi Adam. To mahallin shahida anan shine shi annabi Adam ɗin nan da me ya kera mala'iku? Kawai da ilimi. Ba wata jami'a kai shi fito da digirin digirgir ba, ba wani kere-kere ba, ba wani zance ya zo ba, a magana ce ta ilimi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Wannan al-asma'u din da ke cikin wannan aya ba al-asma'u bane irin na malaman larabci da suke cewa al-kalimatu thalathatu aqsamin, ismun wa fi'lun wa harf, ba shi bane. Wa allama Adam al-asma'a ba asma'u bane, hadda af'alu a ciki. Saboda hadda yadda ake biredi kaga fi'lu ne wannan, hadda yadda ake magana aiki ne shi ma. Dan haka wa allama Adam al-asma'a ma fawqa al-asma'i ma, duk wani abu na ilimi aka sanar da annabi Adam. Daga nan aka kira mala'iku aka yi musabaka, suka kasa cin ko ɗaya, annabi Adam ya cinye duka, aka miƙa mai kambin. To yanzu idan aka samu wani ɗan adam da bai zuwa makaranta, kamar ka ce gadon gidansu ne ya fito tsakar titi yana tsinewa gadon gidan. A samu mutum ɗan gidan sarauta ya zo kan titi yana tsinewa sarauta da baban shi sarki. Kaga yana ga za a yi maza maza a tattara shi a saka shi a wata gwam mai gudun tsiya sai Kaduna asibitin taɓaɓɓu. Kuma ko kaƙi ko kaso yana da taɓuwar hankali, dan sarauta suka gada, bai kamata ya zage ta ba ko ya sha giyar wake. To da kaga mutum bai zuwa makaranta, gadon su na asali shi ya bari, akwai wani abu na burbushin taɓin hankali a jikin shi. Saboda asalin halittar dama an halicce mu ne don mu bauta wa Allah. Har ruwan saman nan da ake mana, Allah yana mana shi ne don ya taimake mu mu samu abincin da zai ƙarfafe mu ga bautar Allah. Shi yasa za ga duk in ka zo kana sallah, za ga duk abin da kake da buƙata a sallah a jikinka an halitta maka. Saboda kenan manufar kenan. Amma za ka iya zuwa misali Kana sana'ar kafinta, sai ka ga da an maka wani abu a jikinka, da sana'ar ka ta kafinta da ta yi kyau. Da a ce hannu uku kake da shi, ɗaya ya riƙe katako, ɗaya ya yanka, ɗaya ya dafe, saboda kada ya faɗi. Amma yanzu in ka dafe nan, ɗaya na yankawa, in nan ya zo zai faɗa, sai ka kira wani yaro, ɗan zo ka riƙe ma. Kaga kenan da Allah ya halicce ka dan kai kafinta ne, da hannu uku zai maka. Amma tun da zai maka hannu uku, ba kafinta ya ce kai ba, kafintan kana yi a lalura ne dan ka samu abincin bautar Allah. Shi yasa za ga wani in yana da gona take ba shi abinci baya kafinta, kuma a wurin Allah bai laifi ba. Da haka ilimi shine mutum, mutum kuma shine ilimi. Ɗan adam ba ilimi ya fita daga rigar shi ta ɗan adam. Ɗan adam ba ilimi, hankalin shi bai mashi amfani yadda ya kamata ba. Abu na farko kenan a matsayin muƙaddima. Abu na biyu, falalar ilimi. Malamai suna cewa ilimi za ka iya raba shi zuwa gida-gida, kamar yadda alimamu Shafi'i yake faɗe a cikin littafin da alimamu Baihaqi ya rubuta. Alimamu Baihaqi ya rubuta wani littafi da ya sa mashi suna Manaqibu Shafi'i, mujalladai guda uku. Abun ban sha'awa, falaloli kai na alimamu Shafi'i ya riƙa rubutawa a ciki. To a ciki ya kawo wata magana da alimamu Shafi'i ya yi. Alimamu Shafi'i yake cewa ilimi ya rabu gida uku ne. Na ɗaya, ilimin addini, wanda shine shugaban ilimomi. In mutum je lahira bai yi shi ba, akwai matsala. Na biyu, ilimin harkar lafiya, shi ke biye da ilimin addini. Ilmul fiqhi lil adiyani wa ilmu tibbi lil abadani wa ghayruhuma bulgatu majlisin. Ilimi na uku shine sauran guzurin rayuwar duniya. Duk wani ilimi da ba na addini ba, ba na likitanci ba, gidansa ɗaya, kada ma ka cika baki akan naka. Ka san wani zai zo ya ce ai su ɗan lo ne, ko shi barista ne, ai mala a ƙasar ne in baka karanta lo ba zaka wahala. Ni kuma sai in ce maka malam, a ƙasar nan in baka iya Fatiha ba zaka bana tun a kabari. To sai in ji da ni da kai wa yafi sako mai kyau. Da yanzu dukkan gamalan a gaban mu barista ya sha mutuwa, kawai sai ka ji barista ya tuntsire. Kuma ana zuwa lahira ba za a tambaye shi sakin layi, si a cikin baka, si a wajen baka, ke a cikin, a'a, marrabuka za a ce, kuma da larabci. Ya waiga ya waiga ba kundin. Da lahira za a yi turanci da wasu muhimmani, daɗin abin larabci ne. Kaga sai mutum ma ɗan yi dabara, duk dai ba a ma Allah hikima, amma dai a koya mana. Ko yare kake ɗan ji yanzu, ko China aka yi maka ba za ka ji koya ba, amma dan fara yarabanci za ka ce wannan yarabanci ne, baka iya ba amma ka san shi ne. To ya ce ilimomi kala uku ne. To mu wanda za mu mai da hankali a nan shine ilimin shari'a kuma ilimin addini. Duk sanda aka kira maganar ilimi, to ilimin addini ake so ka fara hararowa. In an ce ilimi, abinda ake nufi da shi shine naqidul jahal, kishiyar jahilci shine ilimi. Wannan ma'ana ta harshe kenan. A ma'ana ta shari'a suna cewa ilimi huwa idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jazima, ka gane abu haƙiƙanin yadda yake. Na zo na ce maka yaya bari abin nan rago yake, sai ka zo ka ce rago wata dabba ce mai ƙafa huɗu. Kaga da ka ce dabba ce kaci, mai ƙafa huɗu kaci, za ka ganta da wani dogon wuya ya fi na barewa, ta ce ka faɗi, baka cira baka gane rago ba, saura kaɗan ka gane shi. To ilimi na shari'a shine ka gane abu bisa haƙiƙanin yadda yake. Ya ake alwala? Ka ce alwala wani aiki ne da ake yi da ruwa, akan yayyafa shi a gabbai sai a shiga yi sallah, ya ce baka ci ba. A ana wanke gabbai bisa tanade-tanade da tsare-tsaren shari'a, sai a ce to ka ci. Da haka ilimin addini shine idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jazima, ka riski abu da dalilan shi na shari'a, aya ta alqur'ani, hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama, maganganun magabata da ijma'in malamai da kuma qiyasi wanda yake bisa ka'idojin usulul fiqh ko ka'idoji na ilimi. Wasu malamai suna cewa ilimi huwal ma'arifatu Shine sanin abu. Muhammad Salih ibn Uthaymin da wasu da yawa daga cikin malamai suka ce kai, ilimi fa yana cikin abin da bai da ma'ana. Akwai abin da bai da ma'ana. Yanzu misali in aka ce menene ruwa, in ba a yi sa'a ba garin bayanin ruwa sai ka bata ruwa. Menene kamar yanzu in tambaye ka, ka san duk abin da ya zama sananne ƙwarai da gaske galiban ba mu iya bayanin shi ba. Yanzu zan tambaye ka da Allah me launin fari? In ba ya sa ba kawai abin da zaka ce min fari shine kishiyar baki. Ba ai ruwan madara ma kishiyar baki ne, lissafin ka bai yi ba. Sai a ce fari sanannen abu ne da kowa ya san shi, kawai ka tsaya a haka. To ilimi suka ce ilimi huwa a azzu min an yu'arrafa. Ilimi ya fi ƙarfin ka zo ka riƙa cewa ilimi shine kaza. Amma ɓangarorin ilimin za ka iya faɗar su. Ka ce ilimin tauhidi shine mutum ya san Allah a matsayin shi na mahalicci kaɗaitacce wanda ya cancanci bauta mai sunaye da siffofi kyawawa. Kai ta'arifin tauhidi wa ifradullahi bil ibadati. In ka zo fiqihu shi ma sai ka ba da ta'arifin shi. Wannan ɓangarori ne na ilimin. Amma ilimin a dunkule fa sai dai ka ce sani kawai, sanin Allah, sanin addinin Allah, sanin bautar Allah. Musa ce to in ka tsaya a haka yayi. Allah maɗaukin sarki ya fifita annabawa ne da ilimi tun daga kan annabi Adam har zuwa ga sauran annabawa. Da wannan ilimin suka fi saura, kuma ya ba su annabta, ya ba su manzanci, kuma ya umarce su da su isar duka a ƙarƙashin ilimi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mai yuridillahu bihi khaira, hadisin na cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Ilmi. Duk wanda Allah ya nuface shi da alkhairi yufaqihu fi dini, zai ba shi fahimtar addini. Da kaga ka san ilimin addini daidai gwargwado, to ka tabbatar da cewa Allah na son ka. Ibnu Hajar yake cewa mafhumul mukhalafa shine duk sanda kaga baka da ilimi to ka tabbatar da cewa Allah baya son ka, kuma Allah bai nufin ka da alkhairi ko kai ke da kuɗin duniya, ko kai ke da kuɗin duniya da mulkin duniya. To idan baka da ilimi kana ruwa. Wani abu mai muhimmanci da ko da yaushe ya kamata mutum ya la'akari da shi, za ga duniya ta mutum uku ce, sauran 'yan rakiya ne. Duniya ta masu ilimi ce, su ne a ajin gaba. Sannan duniya ta masu dukiya ce, sannan duniya ta masu mukami ce. In ka cire ukun nan sauran 'yan rakiya ne, 'yan abiyar rima a sha jauje ne, ba wani abu da za su iya yi. To kaga ilimi ne a gaba, sannan sauran na biye da shi. Idan mai wancan mukami ko dukiyar shi ma bai da ilimi, zai zama akwai sauran matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle annaba da ka gansu lam yuwarrisu dinaran wala dirhama wa innama warrasu ilma. Annabawa sun gadar da ilimi ne. Faman akhadahu akhadha bi hazzin wafir. Wanda ya riko da ilimi ya yi riko da kaso mai girman gaske, ya yi riko da babban rabo. Allah madaukakin sarki ya umarci annabin shi da ya roki Allah ya kara mashi ilimi kamar yadda yake a suratul Taha, wa qur rabbi zidni ilma. Akwai da yake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Yanzu wanda suke da ilimi za su zama daidai da wanda ba su da ilimi? Yake cewa yarfa illahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat. Waɗanda suke da ilimi da waɗanda suka yi imani, Allah zai ɗaga darajarsu akan sauran mutane. A suratul Fatir yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Allah ya ce kankat malam barkaji, duk duniya ba masu tsoron Allah sai masu ilimi. Duk wanda bai da ilimi, hatta imanin kama Ahmad ibn Hanbal yake cewa abin tambaya ne, imanul muqallad mashkukun fihi. Haka zaka ce wannan jahili ne, yana da imani, ka ce to an ce yana da shi, shi ma yana jin wai yana da shi. Shi yasa suratu Ali Imran da Allah ya ba da shaidar wasu sun yadda da shi, mutum biyu kawai ya faɗa, jinsi biyu kawai ya faɗa, sauran kuma bai batta a rufe. Allahu wa rasuluhu alam. Shahidallahu annahu la ilaha illa hu, ɗaya kenan, wal mala'ikatu biyu kenan, wa ulul ilmi uku, qa'iman bil qist, ya kulla ƙofar. Allah ni fa jahili, Allah ta to ai kai ban san ko ka san ni ba ma, ina ma da shakkun ko ka sani. Shi yasa Allah bai ba da shaidar wani malami ma ya san Allah ba. An ce wata na shaida ya leko masallaci ya hango wani mutum Yana so ya ɗan ƙara rikita mai sallah, jahili ne ke sallah. Ya shiga an yi asuba bai fita ba har duha ta ya tsaya yana sallar duha, shi ɗaya ɗan leko sai hango wani malami na bacci. Sai annabin zamanin ya zo ya dafa kafaɗa shi ɗaya ce, ya maƙiyin Allah, wata ɓanna ta kawo ka ne? Ya ce, ya nabi Allah, wato jahilin can nake so in ƙara rikitawa, amma ina jin tsoron malamin can da ke bacci. A'a, ya ce yanzu kai ka fi jin tsoron malamin? Ce a ai baccin malami ne ya fi tsorata na aka ibadar jahili. Ai shi wancan ina shiga ƙara rikita harka zan yi, to amma ina jin tsoron kada in je garin ɓata sallar malamin ya farka ya gyara mashi. Kaga na yi biyu babu, na ƙona mai a banza. Zai to ban nan wurin. Kaga lalle mu ce je makaranta ya nemi ilimi. Wayannan ayoyin duka suna nuni ga falala da kimar da ilimi ke da shi. A cikin hadisin Muawiya, annabi yake cewa may yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ya nufa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Kenan aka ce ka tattara waɗanda Allah ke so da kalma ɗaya, ka rubuta masu zuwa makaranta. Kana zuwa makaranta, zuwa makaranta ba zai hana ka je ka koyi ka nemi sana'a arzikinka ba. Neman arziki ba zafin nema ke kawo samu ba. Za ga wani ya karanta ilimin banking and finance, lissafi kamar raskwana, amma bara uwan Nuhu ba abin. Ko ba ga taɓa ganin Farfesa ya cin bashin buhun shinkafa ba? Ga turanci kan jikan sarauniya. In ya fara baka labarin yadda aka haifi Najeriya, aka rene ta, ta samu yancin kai, in ya fara maka lissafin yadda ake buga kuɗi, in ya fara maka bayanin yadda ake kiwon raguna a samu kuɗi, amma kuma wani ma bai layya ba. Amma za ka je ka samu wani ko duhun bai sani ba, amma sun kirgawa yake yi, sai kirgawa yake yi. Wani mai sai da motoci ya ban labari wata mota ta gagari kundila a nan Zaria, an ƙi sayi wata shekaru da yawa wajen miliyan 5, in yanzu ne motar na wajen miliyan 20. Sun aje ta daɗe. Kawai wani mutum nan a ƙauyuka a Soba Local Government ya ce yana son irin motar a kawo mishi. Na san wanda ya kai motar, da suka shiga da sassafe wajen 7 suna can, sai suka tambaye da Allah suna neman Alhaji wani. Sai aka ci nuna wasu da wani mutum can da takalmi haɗin bauta, rigar fara, wandon ja, gashi can yana cin, yana shan kosai, yana shan koko a wani ɗan kofi da kosai yana akan takardar nan a dandali ƙarƙashin dirimi. Shine sai yake cewa zuci shi yake ban labari, ya ce sai na ce kai, an yanan zai iya sayan motar nan. Ya ga ya wuto yan boko daga nan a GRA. Ana zuwa ce ku je an gama shan koko, ana zuwa aka fito da wata Ghana must go da wani buhu, ya ce a ƙirga kuɗin. Aka ƙirga, ce a saka ta a gareji. Kaga da boko ne wannan Allah ba zai bashi ba. Ka je ka koyi addini shine ribar ka, in ma duniyar bata samu ka samu lahira. Amma ka ta neman duniyar, akwai da za a zo kwatsam. Ina Karuna, tun da aka yi duniya na gaba mai kuɗin shi ba, daga shi ba a yi mai wani mai kuɗi ba irin Mansa Musa, wani mutum da ya yi shugabanci a yankunan Mali. Mutum ne mai fitinannun kuɗi, ana kiyasta kuɗin shi a dala, in ka mayar da su dala yanzu dala tiriliyan da wani abu, dalar Amerika, wanda zaka in ka juya zai baka kusan dala tiriliyan 700. Ƙasashe nawa za ka sayi? Wajen ɗin Najeriya tiriliyan 20 ake yi. Kaga in ka ɗauko, amma a haka wata na aka wayi gari ya rasu. Lokaci ya yi, ina wanda suka gabata cikin sahabbai? Sai na Usman biloniya ne, Abdurrahman ibn Auf biloniya, amma tunda sun yi addini, sun je makaranta, da ita suka fi alfahari ba da dukiyar ba. To da haka annabi ya ce duk wanda Allah ya nufata da alkhairi sai ga yana zuwa makaranta. Ko ya ne ka samu wani zaure ga wani malami, ka je a sa ahalari, a yi ishmawi, ka zauna a yi karatu da kai, ka ji, ka yi tambaya, ka yi istifsara da sauransu, sai ga rayuwarka ta dawo cikin natsuwa. Mala'ikan mutuwa na zuwa, ana rufe mutum, man rabbuka za a fara cewa. Maganar nawa ka tara sai an je kiyama, wannan kuma dan a kama ka ne, ba a jiya kai da su ba a ce da su kai sallar ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa wallahi wani mutum ya samu shiriya saboda kai a harka ta ilimi shine mafi alkhairi a gare ka daga jajayen raƙuma da zaka samu. Ya zo a cikin hadisin sayyidina Abi Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanya zai tafi aljanna, a zai je makaranta neman ilimi, Allah zai sauƙaƙe mashi hanyar shiga aljanna. Kaga wannan falala ce ga neman ilimi. Kawai sai Allah ya ce ma mala'iku su shimfiɗa masa fuka-fukanka, kamar yadda ya zo cikin lafazin Abu Dawud. Abu Shaykh abin nan Sulaiman al-Khattabi a sharhin da ya na Abu Dawud din yake cewa Malamai sun kawo maganganu mene Allah yake nufi da mala'iku za su shimfiɗa fuka-fukansu. Kana fitowa daga gida sai mala'ika ya shimfiɗa maka fuffuke, sai ka tafiya akai har ka je neman makaranta. Kaga wannan ko shugaban ƙasa mala'ika bai shimfiɗa maka fuffuke. Shi shugaban ƙasa sai dai a shimfiɗa masa red carpet, jan carpet daga jirgi zuwa mota, carpet kila ma da kuɗin cizo a jikin shi, kuma carpet ɗin ba irin na aljanna ba ne, a irin na nan duniya da ya ƙira kamfani. Ba ma kai ko mala'ika. Wasu malamai suka ce a in mala'ika ya hango mai zuwa neman ilimi, yadda ga ƙaramin soja ya ga general, ai haka zai kame, haka mala'ika zai kame maka yana jinjina maka, kuma ya ɗauki sunanka da adireshinka, yana zuwa komawa sama gun Allah zai ce Allah na ga wanda zai je makaranta. Daga nan shi kanshi ya zama shaida kai mutumin kirki ne. Wanda yanzu a kasuwa ka ga ba haka ba ne, in za ka je wata harkar duk ba haka ba ne. Da haka neman ilimi na da daraja. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Abu Hurairah da Imam Muslim ya fitar a cikin As-Sahih, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Al-Adabul Mufrad, cewa idan mutum ya rasu komai nashi ya gama, komai nashi ya yanke, sai daga abu uku: sadaka mai gudana, ko kuma wani ilimi da ka bayar da ake amfana da shi. Idan baka je makaranta ka koyi ilimi ba, ba za ka iya amfanarwa da wannan ilimin ba. In ko baka amfanar da ilimi ba, kana rasuwa ba za ka ci gajiyar komai ta ilimi ba. Ko kuma ɗa na gari da mutum zai riƙa zuwa ya mashi addu'a. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya ƙarƙashin falalar ta ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abi Huraira wanda al-Imam Tirmidhi da wani shi suka ruwaito, Annabi yake cewa ad-dunya mal'unatun, duniyan nan gaba ɗayan ta tsinanniya ce, tun daga radda aka halicce ta har yau, har gobe da jibi da ƙarshen ta. Annabi ya ce tsinan, in an ce tsinannen abu shine allazi ubu'ida anir rahama, abin da aka yi nesa da shi daga rahamar Allah, ba shi ba shiga rahama. To duniyan nan gaba ɗaya tsinanniya ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce duniya tana da kimar fuffuken sauro a gun Allah, da yunwa sai ta kashe kafiri, ko ɗigon ruwa ba zai samu ba. Amma saboda duniya ba kawai ba ce, sai kaga kafiri na ta fantamawa, alaran na jin jiki. Ko yanzu in ka je manyan wurin sai da abinci, sai ka ga arne ya shiga, malam ya wuce fadan 50,000, daga shi sai mata ɗaya da 'ya'ya biyu. Ga kuma Alaramma 50 yake nema, naira 50 ba 50,000 ba, ya sai gwangwan garin rogo ko ba siga a sha a haka, in ya shiga cikin zai amfani. Ba Allah na sane da kowa, ba me yasa Allah ya kai wannan tsari, Alaramma na shan wuya, Qur'anin ka zai gudu. Ita ai ita duniyar ba ta da kima, shi yasa yake ba kowa, amma aljanna na da kima, ba kowa yake ba ba. To duniyar nan gaba ɗaya ne bai ce mal'unatun, mal'unun ma fiha, duk wani abu da ka kyalla ido ka gani a duniyar nan tsinanne ne, har da mu mutane. To inda Allah ya yi mana gamdakatar, sai Annabi ya istithna'i, sai yake cewa illa zikrallahi, sai dai ambatan Allah, tilawar Alqur'ani, zuwa makaranta da makarantu da littafan addini da harkar addini, wannan ba tsinannu ba ne. Wa ma walahu, sai abin da ya jibinci karantarwar addini. Kai ɗan kasuwa ne, amma kafin ka fara kasuwanci sai da ka je gaban malamai suka koya maka, to kasuwancinka ba tsinanne ba ne. Amma kasuwancinka ba daga malamai ka koya ba, kawai jari ka samu ka buɗe shago kai ta cin riba da riba, to har shagon tsinanne ne. Bai cin makara matsa, amma dai hakan ake nufi da ya ce har da ma mai shagwa. Gane ce ana mace bakin ciki, amma na har da mai shagwa, har da kayan shagwa. So da gona da kake zuwa ka gina abinka bisa karantarwar addini, to gonarka ba tsinanniya ba ce, banda ita. Mahallu shar sai Annabi ya ce wa aliman, sai kuma malami. Duk wannan tsinuwar da aka yi wa duniya banda malami, malami ba tsinanne ba ne. Wa muta'alliman, haka ɗalibi mai koyon ilimi. In kana so a duniya kar ka zama cikin tsinannu, kai iya ƙoƙari kar ka gaza zama ɗayan mutane biyu, ko dai malami wanda shi kuma kila mu iya cewa da wuya mu a wannan lokacin dai mu zama ɗalibai, to mu zama ɗaliban mana. Abdullahi ibn Mubarak yake cewa ai rayuwar ɗalibta ta fi komi daɗi, abin da baka sani ba ka tambaya, abin da ya rikice maka ka nemi ƙarin haske. Wannan hadisi ne ingantacce. Kaga kenan zuwa makaranta da zuwa a koyi ilimi ba shi a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsine ma. Ma abu na ƙarshe da za mu tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Lalle Allah da mala'ikun shi da gaba ɗaya mazauna sammai da gaba ɗaya halittun doron ƙasa, har tururuwa a raminta, har kifi a ruwa, da yusalluna ala muallimin nasi alkhaira, suna addu'a ga mai koyar da mutane alkhairi. In aka zo rahamar za ta sauka, da an zauna a makaranta wasu mala'iku za su yi maza su zo su ɗauki rekod, ga wane, ga wane ma na wurin, wane ma na wurin, wane ma na wurin, wane ma na wurin, wane ma na wurin. Kawai sai su tafi da list ɗin wajen Allah. Allah, ga wani list mun ga ana ambatan ka, ana koyon ilimi. To shi kenan, da waye da waye a wurin Allah? Wannan mutumin ba ma makarantar ta kawo shi ba, ya ɗan zo wucewa ne ya ce bari ya ɗan zauna dai kafin ɗan anjima ya wuce, ya ce har da shi kusa. To ya kake ga ɗalibin da yake zuwa makarantar shi kuma min babu aula. Da haka neman ilimi na addini wani abu ne na wajibi da ke kan kowane ɗaya daga cikinmu, mutum ya je ya koya. Shi ilimin addini ko rayuwa ta addini hankali bai isa ya baka ita ba. Kaga dai hankali na da muhimmanci, in ba hankalin ma ilimin ba zai samu ba. Amma kuma wani abun ban sha'awa, hankalin ba zai amfani ba ko komai wayan mutum da hankalin shi in bai da ilimin. Wata na an haɗu da ilimi da hankali sai gaddama ta kauri. Hankali ya kalli ilimi ya ce, kai ilimi, ni hankali na fi ka amfani a rayuwa. Ilimi ya ce mashi, a'a, na mafi ka amfani. Ya ce, a'a, na fi ka. Suka yi ta jayayya. Ilmul alimi wa aqlul aqil ikhtalafa, man dhalladhi minhuma qad ahraza sharafa. Faqala al-aqlu ana ahrastu ghayatuhu, afaqala al-ilmu ana ahrastu ghayatuhu. Ilimi ya ce ni ne ƙure ƙololuwar daraja. Wa qala al-aqlu ana ar-rahmanu bi urifa. Sai hankali ya ce, haba ilimi, da ni fa ake sanin Allah. Duk ilimin mutum in bai da hankali sai ka je yana zagin Allah. Kaga kamar hankali ya dan so ya ci ƙwallon nan, wannan game din sauran kaɗan hankali ya ci. Shine fa afsaha ilmu ifsahan wa qala lahu. Sai wata fasaha ta zo wa ilimi, dan da nan sai ya ce wa hankali, bi ayyamar rahmanu fi furqanihi tasafa. Da ni ilimi da kai hankali, a Qur'ani wane ne Allah ke siffanta kanshi da shi? Akwai inda Allah ya ce ma kanshi al'aqilu? Amma za ka iya tuna inda Allah ya ce wa kanshi al'alimu, al'alimu, al'allamu. Fa bana lil aqli anna al ilma sayyidu. Daga nan hankali ya gano ilimi kwamandan shi ne, yafi ƙarfin shi. Fa qabbala al aqlu ra's al ilmi wa sarafa. Sai hankali ya sumbanci goshin ilimi ya ce, mai gida, sai an jima, na sallama kafi ne. To in ka ce bari kai rayuwa da shaci faɗi, to ka koma addini irin na Kiristoci kenan. Su Kiristoci su ne za ga shaci faɗi. Kaga in ka ɗauki Bible ɗinsu kana karanta, in ka fara ganin dokoki, wallahi da za su yadda su yi shari'ar Bible, ya kamata mu sai da masaranmu da amfaninmu da dabbobinmu ba su kuɗi su kaddamar da shari'a. Shari'a ce ga ta nan a New Testament da Old Testament, amma aka je coci sai in aka ɗan karanta aya ɗaya cikin aya 1000 sai a ɗan rufe, sai a cashe matan ƙwaya. Shine Allah ya tona masa asiri ya ce, ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Ba komi Kiristoci ke ba daga tafi sai waƙa. Sai ka kaji Allah in ya damƙe ka dole kai yadda yake so. Shi yasa zai ka ji kawai suna ta shiru waƙa. Kuma kai ba ga wata yanzu za ta tafi cocin ba gashi a kwaye. A New Testament suka ce in aka kama wata macen Kirista ta bar gashi ɗaya a waje, maganin yar iskar a yi mata kwalkwabo. Muryar mace Kirista al'aura ce. A ka'idarsu mace ba ta magana a cikin maza, tana zuwa cikin maza sai dai ta rubutawa, a bata tumatir, a bata kabeji, a bata albasa, a bata waye. Canji fa dole ta yi shiru in ta saba ma Jesus. Ba kaga addinin nasu daban, littafin daban, iya shegen daban. To mu a musulunci ba haka ba ne. Komi na addinin mu yana nan an tsara mana. Ga mu da Alkurani, ga hadisi, ga fahimtar magabata na gari, ga ijma'i na malamai, ga kiyasi bisa ka'idoji na shari'a. To abu na uku, haɗarin jahilci. In an ce jahilci shine mutum ya zaɓa wa kanshi ƙin zuwa ya koyi ilimi. Ka samu wata makaranta ko wani malami ka riƙa zuwa kana koyon ilimi. In ma kana so ka more wa rayuwar nan, to hanyoyin neman ilimi yanzu suna da yawa, to kai ma ka same su da yawa.
Dan Fodiyo a cikin wani littafin shi Tamyizul Muslimin min al-Kafirin, Allah ya mashi rahama, ya faɗi wasu abubuwa guda huɗu, ya ce duk wanda ya kuskura ya mutu ko ya rasu bai yi waɗannan ababe guda hudun ba, to ɗan wuta ne. Magana na da girman gaske, littafi ne ɗan ƙarami, malamai sun san shi, ɗaliban ilimi ma sun san shi. Tamyizul Muslimin min al-Kafirin, yadda ake ware musulmi daga arna. Ya ce abu na farko wanda ba makawa in kana so ka haɗu da Allah lafiya shine ka koyi Ƙur'ani. Duka hudun kuma ilimi ne, ka je ka koyi Ƙur'ani. Ibn al-Qayyim ya ce koyon Ƙur'ani ɗayan abu biyar ne. Ka je a laƙana maka ka koya ka iya karantawa. Ka san Ƙur'ani duk yadda ka iya larabci sai ka samu malamin da ya laƙana maka. Shi yasa al-Imam al-Jazari yake cewa walaysa bainahu wa baina tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakkihi. Duk wanda bai zauna gaban malami ya laƙana mashi baƙaƙen Ƙur'ani ba, da karatun shi da waƙar shata zaka ji duk ɗaya ne. Dole ka je gaban malami ya laƙana maka. Shi yasa in ka samu gwani na karanta Ƙur'ani sai ka ji har ka manta abincin da kake ci. Ƙur'ani ya fi kowane abinci daɗi. In ma kana neman wata balaga da wata fasaha, kai malam in ranka ya ɓaci ɗauki Ƙur'ani ya karanta zaka ji natsuwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Amma idan kana da wani club, Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, wannan tayar maka da hankali kawai za su yi. Ɗauki Ƙur'ani. Na ɗaya ya ce Ƙur'ani, ka koyi Ƙur'ani, ka iya karanta shi, ka iya karatun shi. Na biyu, ka san ma'anar abin da kake karantawa. Na uku, ka riƙa aiki da ita wannan ma'anar da ka koya ta Alƙur'anin. Na huɗu, ka riƙa kiran mutane zuwa ga Alƙur'anin. A matsayinka na musulmi, in kai mu'amala da wani kafiri ya ji daɗin mu'amala da kai, ya cika maka canji, gobe yana dawa ga ce a min sa'ar ne ran nan ka cika man canji, ga 200 ka, ga 150 ɗinka, kai ya kai ka dawo da shi a wannan zamanin da kuɗi ke? Ya ce addini na ne ya ce in dawo maka da shi. In ba ya sa ba sai ce me addini na, ka yi min bayani, sai musulunta. Dole sai mun riƙa haka. Amma yanzu a cikin mu musulmi ne muke cutar kafira. Shi yasa wani tsohon shugaban ƙasar Amerika da ya mutu kwanaki wasu 'yan shekaru nan baya yake cewa ya yadda da maganar da manzanmu ya faɗa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa hadisi na Muslim, kafin duniya ta kare za a yi wani faɗan ƙarshen duniya tsakanin musulmi da Yahudawa, kuma a ƙarshe musulmi za su yi nasara. Sai ya ce ya yadda tunda annabi ya faɗa, ya san wancan Muhammadin baya ƙarya, mutum ne sahihi. Amma ya ce amma shi har yanzu bai ga musulman da za su iya yaƙi da su su ci nasara ba. Aka ce me yasa? Ce duk duniya ba musulmin kirki. Aka ce me yasa? Ce to duk zinar da muke da su muke yi. To kaga shi kuma ya ɗauka wani iya wanda suke zinan ne mutane. Ai baka sani muna nan a karkara da ƙauye, ana kai mu dai lokacin ba a fata, amma in ya zo jiki magayi ko kuma sai an yi faɗa. Ya ce ya yarda za a yi faɗa, amma wai sai dai Allah ya halittu wasu musulman. Ya ce duk laifin duniya da ka sani akwai musulmin da ke yi. Ƙungiyar su ta asiri, yan Freemason, in ka je ka ɗauki list ɗin har da Muhammadu da Ahmadu da Idrisu da Sulaimanu da Daudu, sunayen annabawa duk da su a ciki, suna ƙungiyar asiri, cin naman mutane, tsaface-tsaface da sassan jikin mutane don a daɗe a mulki, don a samu dukiya, don a shahara, don a yi suna, don a gagara. Amma ranar da ajali ya zo to ba abin da kuma zai hana. To kaga Qur'ani ka koye shi a haka. Dan Fodiyo ya ce abu na biyu, ka san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ka je makaranta, ka je gaban malami ya laƙana maka hadisai. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza mata Ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathin. Ya laƙana maka innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Buniya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illallah awsini qala la taghdab. Ya laƙana maka, ya fassara maka, ya faɗa maka ma'anar, sannan ka ɗauko ma'anar ka zo ka yi aiki da ita, sannan ka kira mutane zuwa ga ma'anar. Abu na biyu kenan, ya ce in baka yi wannan ba ba shiga aljanna. Abu na uku, ka san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka rabu da tarihin kowa malam, ko baka san tarihin kowa ba za ka kuɓuta, amma ka san na manzon Allah. A ina ka haife shi, ka san siffar shi ma, ya yake, ya halayen shi, ya ɗabi'un shi, ya ya rayu, ya gwagwarmaya, kai duk abin da kake nema a duniyar nan. Yanzu in wani ya zage ka, kafin a zage ka an zage manzon Allah, to wai da aka zage shi ya yayi, ka sa takalmin shi ka gani, sai ka ci nasara. Galibin mu abin da muke, wani ya taba ka sai ka ce sai ka rama. A'a, Annabi Isa aka zo aka ce ranka ya akara ya nabi Allah, mutanen gari na ta zagin ka, amma wai kullun kai ka miƙe sai kai masa addu'ar Allah ya ba su lafiya. Yace to ku yi haƙuri, kowane mutum da ka gani kukan gidansu yake yi. Mu mu iya zagi ba, ba mu san shi ba, mu ba yan takife ba ne, ba mu iya rashin mutunci ba, mutunci da fatan alheri muka bar iya. Ka ƙyale su su yi kukan gidansu, mu ma kamar mu yi kukan gidanmu. A ƙarshe kuma shi Annabi Isa shi ya nasara, su kuma suka taɓi. To abu na huɗu shine ka san tarihin magabata na gari. Yanzu a ce wani mala'ikan mutuwa, mala'iku nan duk su tare ƙofofin masallacin nan, a ce ba wanda zai fita sai ya faɗi sahabbai 20, tabi'ai 20, tabi'u tabi'ina 20, taba'ul atba 20, tabaka ta huɗu 20, ta biyar 20, har a zo lokacin su Dan Fodiyo. Zai iya mu iya fita. Wani in ka ce sahabbai da ya ce maka Abubakar da Umaru tashar Amaru wai ko Umaru tukuna, ya ce Umaru, kaga mala'ika ma zai balla maka harara. Kaga kuma hararan mala'ika ba yana hararan mu bace. To kasan wani an kira wata interview a ina ka haifi annabi, yaro ya ce wai a Kaduna. A Kaduna yara ne za a ɗauka wata makaranta, sai wani ma ya ce mu canza interview mu koma mu tambaye su yan ƙwallo, waye kocan Arsenal? Kawai sai yara suka yi ta faɗi. Waye number 7 a Manchester United? Nawa aka sai number 6 ɗin Manchester City? Suka zara ce an saye shi pound biliyan 3. Gidansu kuma da ni ne ma a sha'afa a gabara, ba na safe ba na rana, amma kaji yaro ya san pounds, pound sterling, kuɗi masu tsada. To kaga in mutum ya san waɗancan ababe guda huɗu ya ko dukkaninsu a makaranta za a samu. Da haka haɗarin jahilci na farko shine zai iya kai mutum wuta. Shi yasa wasu malamai suke cewa babbar ƙwayar cuta mafi haɗari a duniya ita ce jahilci. Talauci ba matsala ba ne. Al-Imam Al-Ghazali har babi ya kulla a cikin Ihya Ulumuddin. Na san ba za ku yarda da babin nan ba. Ya ce babu fadlil faqari, babi game da falalar talauci. Talauci na da amfani. Ba yadda ba ko? Eh, ba hana ka ce Allahumma inna a'udhu bika min al-faqr ba. Amma al-Imam Ibn al-Qayyim in ka duba littafin shi al-Fawaid da littafin shi Ad-Da'u wad-Dawa, ya kawo ta magana da mai muhimmanci inda za a gane talaucin nan ko wallahi tabbas talauci bala'i ne. Shi yasa annabi kullum yake neman Allah ya wadata shi ya kuma tsare shi daga talauci. Sai na Umar ya zauna wata na aka ga ya tagumi, ya ce ya khalifa me ke faruwa? Ya ce talaucin nan da mutum ne da na aje komai na harkar mulki na nemo shi na yanka, ya hana mu sakat, har da awan ma cika zake kawo mata. Sai ka lakana mutum suna Allah talauci ya sa ya manta. Wallahi ka kwa mai Fatiha da ma'anarta, yana komawa gida aka ce awaki sun cinye garin masara, sai manta Fatiha. In ya dawo gobe ka ce jiya ma me muka yi? Kimanin jiya ma na zo kuwa. Bai zo ba talauci. To amma Ibnu Qayyim yake ci a cikin Adda'u Waddawa, mutane kala huɗu ne. Akwai wanda Allah na so ya shiga aljanna amma ba zai iya shiga aljanna ba sai an talauta shi. Ka san hatta mu nan da kake gani mu talaka nan ko, ka san wasu mu ƴan iskan kansu ne, a yi haƙuri da kalmar, da suna da wadata. Har ƴar sallar da muke galiba rashin ko kwabo ne. Wani saboda in ya shafa ya ga shi to ni yanzu ma na kwana ko gida ma ko an mirgina na yi abin ni sai ya fita asuba. Amma da za a ce na da wata biliyan 50, sai ka ce shi ba ruwan shi da zuwa sallar asuba, ina fita yanzu hari na suke kama da za su yi, shi kenan sai ya daina sallah. Idi ma sai ga ya daina. In kuka mai maganar zakka ya ce to kuɗin nan fa kowa sun da kyau na same su. To idan Allah ya san mutum na san mutum da rahama sai ya ga a wannan mutum in na wadata shi aikin kafirci zai yi, amma in na bashi a talauci zai bi ni. Sai Allah ya bi mutum a talauci, a talauci, a ci da kyar a sha da kyar, bakin dai da Allah ya tsaga bai hana shi abinci ko ba daɗi. Za ka iya tashi ba ka da ko kwabo, kawai sai Allah ya kawo maka ilhama, ai tafasa ta fito, kana zagaya nan gefen masallaci na gaba wanda zai hana ka ɗiba, ka cika buhu. Inda kawa mai ɗaki 50 aka ɗan siyo gishirin 20, yajin 30, aka dafa ta aka barbaɗa, a ci ko a kwana da yunwa.
Kuma yanzu in ka take cikinka da tafasa ka fito, in ba ka faɗa ba wanda zai gane. Da wanda ya shiga Mr. Biggs ya ci naman kaji, sai dai in ya riya ya faɗa, ya gyaɗe ya ce kwanta naman kaji, kai ka faɗa nan riya ce. To ba abu mafi haɗari irin jahilci. Hatta talaucin yana bayan jahilcin ne. Shi yasa suke cewa da'ul umma, cuta ce wacce take ta duk duniya. Wani sahabi da ake cewa Abu Zar, kowa ya san Abu Zar, sahabi ne mai ɗan karen zuhudu. Shi Abu Zar bai kwana da kuɗi, shi bai kwana da kokobo. In yanzu ka bashi naira tiriliyan 1, to kafin gobe da asuba ya gama kashe su, saboda tsabar dogaro ga Allah. Ce gobe da safen Allah zai ba, bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci. An ce har gwada shi mutane ke yi, sai wajen 12n dare sai a ɗauko wata naira miliyan 100 sai a kai mai gida. Sai a zo da buhuna ga su nan cike da kuɗi, ai sallama, assalamu alaikum, ya fito a ce wallahi albashinka ne aka manta ba a kawo maka da wuri ba, gashi. Kawai shi kenan. Ce sai je ya samu matar ya ce hajiya, inna lillahi wa inna ilaihi, bala'i ya sauka a gida. Ce me ya faru ne gida? Gobar ce ba gobara ba ce, albashi na ne suka kawo manzo, kuma kin san ni fa, a kula da yara, bari in shiga gari in rabar. Dama da ya dan wuce ya hango ka dan yi tagumi, ya hango rigar ka duk ta fara gashin baki, ka yi irin dressing ɗin nan caskurege.